Speaker ba ta yi? Ai, ba ta yi. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na Imam Bukhari da ke unguwar Rijiyar Zaki a yau 15 ga watan Al-Muharram, shekarar hijira ta 1448, wanda ya daidai da 30 ga watan 6, shekarar miladiya ta 2026, a inda muke gabatar da majalisi a cikin littafin Nabiyur Rahma, wallafar Profesa Muhammad Sani Umar hafizahullahu ta'ala. Wannan kuma shine darasinmu na 54. Wancan zaman da ya gabata kusan mun ga yadda aka fara yin hijira zuwa garin Madina, mun ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya nuna masa garin da Allah ya kaddara cewa nan za a yi hijira, kuma duk hakan ya biyo baya ne sakamakon ba da tabbacin da 'yan bai'atu da 'yan mutanen Madina suka ba tabbacin da 'yan mutanen Madina suka bayar na cewa za su ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya, iya kariya, iya yadda za su iya. Hakan sai ta nuna ga cewa kenan garin Madina a shirye yake ya karɓi da'awar musulunci da kuma assasa daular musulunci. Kuma a wancan zaman da ya gabata mun yi magana akan wasu dalilai waɗanda ta sa Qurayshawa suka razana, suka kuma tsorata, kuma suka kuma fusata game da yin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Waɗannan dalilai kamar yadda muka faɗe su, mun faɗi cewa dalilin da yasa suke tsoro shine daga ciki sun san cewa idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira ko kuma sahabbai suka yi hijira zuwa garin Makka, daga Makka zuwa a cikin al'ummar Laraba. Bayan nan kuma shi kansa hijiran ma zuwa garin Madina, shi ita kanta ma garin Madina din ma ba za su so a ce manzon Allah da sahabbansa su hijira zuwa garin Madina ba, sakamakon kasancewar garin Madina a hanyar kasuwancin su, wanda kamar yadda muka faɗa cewa garin Makka kusan ya gina ne akan kasuwanci, kasuwanci zuwa garin Sham da kuma kasuwanci zuwa garin Yaman, wanda ita Madina tana hanya tsakanin Makka da kuma Sham. Kuma idan har suka bari manzon Allah da sahabbansa suka kafa daula a wurin, to tabbas za su zamanto musu barazana, za kuma su zamanto garin, za kuma su iya sawa garin Makka ma takunkumi, za su sa garin Makka takunkumi, kuma sannan za su janyo mata gagarumar asara. Sai kuma wani dalili na bayan nan kuma shine kuma shi kansa yanayin garin, gari ne wanda su kansu mutanen garin mayaka ne sosai, kuma suna da yawa, kuma mutane ne masu izza. Bugu da ƙari kuma su mushrikai suna hasashen cewa idan manzon Allah ya hijira da shi da sahabbansa zuwa garin Madina, to bayan sun haɗe da kabilun Al-Aus wal Khazraj, wanda kabila ce mai yawa kuma sannan mai ƙarfi, bayan nan kuma akwai yiwuwa za su iya haɗewa da Yahudawa. Yahudawa kuma al'umma ce mai ilimi, mai kuma ƙarfin tattalin arziki, wanda kaga wannan zai zamanto ƙarin barazana gare su. Duk waɗannan dalilan kusan da ma wasunsu ma Qurayshawa duk sun hango su, hakan ta sa suka yi ta ƙoƙarin su ga cewa sun daƙile wannan hijira, domin sun san cewa hijirar ba kawai fita za su yi su ƙyale su ba, sai dai kuma idan suka fita za su zamanto ma mafi hatsari ma sama da yadda suke da su. Mun yi magana akan wasu hikimomi da ta sa Allah subhanahu wataala ya kaddara cewa garin Madina shine zai zamanto nan ne a wurin hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko shi kansa ma hanyar garin Madina, kamar yadda Qurayshawa suka ji tsoro, wanda kuma hakan gaske ne, cewa gari ne wanda yake tsakanin Sham da Makka, wanda kaga wannan zai zamanto ya samu wani kyakkyawan wuri, yana da kyakkyawan wuri wanda wani wurin za a iya yi wa Qurayshawa da kuma daular su a Makka barazana, kuma wannan zai zamanto kamar wani an sa musu kamar wani takunkumi kenan duk sanda aka so. Haka nan kuma kabilun wannan gari na Madina kabilu ne kusan masu ƙarfi, kuma sannan masu izza, waɗanda kusan a tarihinsu ba su taɓa risinawa wani sarki ba, ko kuma su biya wani Ko su biya haraji, ko kuma su biya kamar irin ko su biya ko tara ko wani abu makamancin haka. Don haka ba su san kaskanci ba, ba kuma su san tsoro ba, kuma sannan ga su da jarumta, ga su kuma da kuma jajircewa. Wannan siffofi sai ta sa su ne kusan suka fi cancanta da su zamanto mataimakan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma al'ansar kamar yadda ake faɗa da Larabci. Sannan kuma kasancewarsu kuma daga cikin dalilan shine kasancewar mazauna wannan garin Larabawa ne waɗanda asalin su yake koma zuwa ga Larabawan da suke kudancin Yaman, da suke kudancin tsibirin Larabawa, wato Alqahtaniyun kenan. Kuma kamar yadda muka yi a baya cewa Larabawan arewa wanda su ne Al'adnaniyun da kuma Larabawan da suke asalin su yake koma ne zuwa ga kudancin tsibirin Larabawa Alqahtaniyun, kusan kamar akwai gasa tsakaninsu, akwai kuma kamar irin kishi tsakaninsu. To idan ya kasance waɗannan Larabawan sun haɗu, Larabawan arewa wanda su ne Muhajirun kenan tare da manzon Allah da kuma Larabawan kudu, to kaga wannan yana ƙara tabbatarwa da dukkanin Larabawa cewa musulunci da'awa ce ba ta kabila ba, da'awa ce wacce kusan ba ruwanta da waye mutum. Abinda take la'akari da shi shine a kawai wanda ya fi kusanci ga Allah subhanahu wataala. Kuma sannan kuma hakan kuma zai kuma ƙara kuma haɗa kansu musulmai, sannan kuma zai kuma ƙara kuma zai kuma cire kuma duk wata gaba da kuma wani kabilanci da ke tsakanin zukatan Laraba wanda a wancan lokacin sun shahara. Sai kuma batu na abin da ya shafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da dangantaka da garin Madina, kasancewar kawunan kakansa Abdul Muttalib asalinsa in garin Madina ne. Wannan ta sama da ma ya je garin Madina ya sauka a wurinsu, a wurin Bani Adi ibn Najjar, wanda shi kansa wannan yana da muhimmanci domin Larabawa idan ya kasance mutum yana da alaka da su, to wannan shi ma yana ƙara masa ƙarfi, kuma sannan kuma yana kuma ƙara kuma sannan kuma suna kuma ƙara jajircewa a kansa, domin ji suke a yi ɗansu ne, kuma ba da za a yi kuma su bar wani nasu ya halaka, suna ji suna gani. Wannan shine kusan ƙarshen abin kunya a cikin bisa al'adar Larabawa. Waɗannan da ma wasu dalilai ma wanda wancan zaman kusan duk mun yi magana a kansu, su ne kusan suka sa Allah subhanahu wataala watakila ya kaddara cewa garin Madina shine nan gari ne wanda a nan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi hijira gare shi. Akwai batu ma na shi kansa yanayin garin Madina cewa akwai duwa gari ne wanda akwai kariya, yana da kariya kasancewarsa akwai duwatsu ta ɓangaren yamma da kuma ta ɓangaren yamma da kuma ta ɓangaren gabas. Wannan duwatsun nan guda biyu, Harratu Waqim da kuma Harratul Wabara. A baya kuma akwai gonaki da aka sai zamanto kenan ko da za su shiga yaƙi, to cimma wannan garin zai zamanto ba za a iya cimma garin cikin sauƙi ba, saboda garin yana da zai zamanto yana da ɗan wuyar sha'ani ta fuskar soja, wanda kuma hakan ya amfane su sosai, musamman ma lokacin yaƙin Khandaq. Muka yi magana akan wasu falalolin garin Madina ma da makamantansu. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi a inda, ko kuma in ce salon da Quraisha suka bi domin su ga cewa sun hana manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ko kuma sahabbansa yin hijira, domin kamar yadda muka faɗa, dole waɗancan dalilan da muka ambata dole za su auku idan har suka bari ake wannan hijira. Idan suka bari ake wannan hijira, za su zamanto cikin barazana, kuma za su zamanto kuma cikin tashin hankali. Shi yasa suka ta bin hanyoyi da dama domin su ga cewa sun hana faruwar wannan hijira ta hanyoyi iri-iri, wanda anan za mu ga wasu daga cikin waɗannan hanyoyi. Ya ce: amilat qiyadatu Quraish ma fi wus'iha lil huyulati duna khuruj man baqiya min al muslimin ila al Madina. Jagorancin Quraishawa sun yi iya ƙoƙarin su domin su ga cewa sun hana waɗanda suka rage daga musulmai, su hana waɗanda suka rage daga cikin musulmai fita daga garin Makka zuwa Madina. Wattaba fi zalika iddata asaliba, haka nan kuma sun bi salo iri-iri. Minha, daga cikinsu, ya ce at-tafriqu bayna ar-rajuli wa zawjihi wa waladihi. Salo na farko shine raba tsakanin mutum da matarsa da kuma ‘'ya'yansa ko kuma ɗansa. Ya ce kana min awwalil muhajirin Abu Salama, yana daga cikin, ya kasance wanda ya fara yin hijira shine Abu Salama. Hajara qabla al-Aqabati al-Kubra bi sana, yayi hijira kafin bai'atul Aqaba, wannan caffar da aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta biyu, yayi hijira kafin ta da shekara ɗaya. Ma'ana yayi hijira kenan kafin, yayi hijira kenan bayan bai'atul Aqabati al-Ula Kafin bai'atul Aqaba athaniya ko kuma al-kubra kamar yadda ake kiranta. Yace wa ma'ahu zawjatuhu wa ibnuhu, a tare da shi kuma akwai matarsa Ummu Salama kenan, akwai kuma ɗansa. Walamma ajma ala al-khuruji, yayin da ya gama shiryawa ya kulla cewa zai fita, qala lahu ashabuhu, sai surukansa suka ce da shi, hadhihi nafsuka ghalabatna ay ghalabtana alaiha, ya ce kai dai ka fi ƙarfin mu, ba da za mu yi da kai. Ara'aita sahibatana hadhihi, shin baka ga, shin kaga wannan yar uwar tamu, alama na turukuka tasiru biha fil bilad, me yasa za mu bakka ka fita tare da ita, fita kamar irin gararan ba a bayan ƙasa? Fa akhadhu minhu zawjatahu, sai suka ƙwace masa matarsa. Wa ghadiba ali Abi Salama, sai danginsa shi Abu Salama din suka fusata da rajulihim, suka fusata saboda shi Abu Salama din. Faqalu, sai suka ce, la natruk ibnana ma'aha, ba za mu bar ɗanmu a tare da ita ba. Iz naza'tumuha min sahibina, yayin da kuka ƙwace ta daga wurin mutumin mu ko kuma ɗanmu. Wa tajazabul gulama, haka suka dinga ja'in ja da shi wannan ɗaɗin. Fa khala bainahum, a tsakankanin su, wannan ya ja wannan ya ja shi tanan, wannan ya ja tanan. Fa khala yadahu, hakan sai ya sanadiyar hannunsa ya zamanto kamar ya fita, ko kuma a ce kamar irin gabar hannunsa ta goce, ko kuma kashinsa ya goce. Wa zahabu bihi, suka kuma tafi da wannan dan, su dangin Abu Salama din kenan. Wa talaqa Abu Salama ta wahdahu ila al-Madina, haka Abu Salama shi kadai kama hanya ya tafi zuwa garin Madina. Wa kanat Ummu Salama radiyallahu anha ta kasance ba'da zahabi zawjiha, bayan tafiyar mijinta, wa daya'i ibniha, da kuma salwantar ɗanta, ta khuruju kulla ghadatin bil abtuhi, ta kasance a kullum wayewar gari za ta fita ta je fili tafki, hatta tumsi, za ta ta kuka har sai yamma ta same ta, ta riske ta. Wa madha ala zalika nahwa sana, haka abin yayi ta faruwa ya kasance aka har tsawon shekara. Faraqqa laha ahadu zawiha, sai ɗaya daga cikin ƴan uwanta ya tausaya mata, wa qala, sai yake cewa, ala tukhrijuna hadhihi almiskina, shin ba za ku fitar da wannan miskiniyar ba? Wa farraqtum bainaha wa baina zawjiha wa waladiha, kun raba tsakaninta da kuma mijinta da kuma ɗanta. Wa qalu laha, sai suka ce da ita, danginta kenan, ilhaqi bi zawjiki in shi'ti, ki bi mijinki idan kin ga dama. Fastarja'at ibnaha min asabatihi, sai min usbatihi, sai ta dawo da ɗanta daga danginsa. Wa kharajat turidu al-madina, sai ta fita tana nufar garin Madina. Rihlatan tablughu hawalai 500 kilomitran, tafiya ce wacce kusan ta kai kimanin kilomita 500. Tamurru baina shawahiqil jibal wa mahalikil audiya, tana tafiya tsakanin manya-manyan tsaunuka da kuma kwazazzabo wanda yake masu ramuka. Walaysa ma'aha ahadun min khalqillah, a tare da ita kuma babu wani daga cikin halittun Allah a tare da ita. Hatta idza kanat bit-tan'imi, har sai da ta iso wani wuri da ake kiran shi da at-tan'im, laqiyaha Uthman ibn Talha, Uthman ibn Talha ya haɗu da ita, ibn Abi Talha, Uthman ibn Talha ibn Abi Talha ya haɗu da ita. Wa ba'da ma an Arafa halaha, bayan ya san halinta, ma'ana mai biya ta tambaye shi ko kuma ya tambaye ta, ta faɗa masa, shayya'aha, sai ya raka ta, hatta aqdamaha ila al-madina, har sai da ya isar da ita zuwa garin Madina. Falamma nazara ila Quba, lokacin da suka zo suka kuma ya hango garin Quba, qala, sai ya ce da ita, zawjuki fi hadhihi alqarya, mijinki yana wannan ƙauye, fadkhuliha ala barakatillah, shige ta a bisa albarkar Allah subhanahu wata'ala. Thumma sarafa raji'an ila Makka, daga nan kuma sai ya juya ya koma zuwa garin Makka. Wannan shine kusan salo na farko da Quraisha suka yi amfani da shi wajen hana musulmai ko kuma a ce sahabbai yin hijira daga garin Makka zuwa garin Madina. Kamar yadda muka faɗa cewa wannan hijira kusan hatsari ce gare su, domin idan har suka bari ta auku, to kuma za ka iya cewa kusan kamar ƙarshen su ne ya zo, sai dai kawai a fara musu lissafin kwanaki ko kuma lokacin da ƙarshen su zai zo. To.
Wannan dalilin ne tasa suka farga, suka ga cewa ya kamata su hana wannan hijira yadda za su yi kada ta auku. Daga cikin wannan hanya, kamar yadda mai littafin ya gaya mana, shine ƙoƙarin raba tsakanin miji da mata da kuma ɗa. Misalin wannan shine abin da ya faru da Ummu Salama radiyallahu anha da kuma mijinta da kuma ɗansu. Lokacin da mijin ya yi yunƙurin ya hijira, kamar yadda muka yi a baya cewa mijinta Abu Salama shine kusan wanda ya fara yin hijira zuwa garin Madina a cikin maza, kamar yadda muka yi a wancan zaman da ya gabata. To lokacin da ya yi yunƙurin yin wannan hijirar, danginta, dangin Ummu Salama ɗin, waɗanda su ne Banu Makhzum. Banu Makhzum kuma, kamar yadda muka sani, su ne kusan kabilar da kusan take gaba-gaba wajen yaƙi da da'awar musulunci da kuma fito na fito da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan kabila ne Abu Jahal yake ciki, hakanan kuma a cikin wannan kabila ne Al-Walid ibn Mughira yake ciki. Hakanan don haka kaga kabila ce ba karama ba, kuma kaga irin wannan kuma ba za su zira ido kuma su bari yarsu ta fita ba tana mai matsayin hijira, tana a matsayin gudun hijira. Abu na gaba kuma shine kuma su a karan kansu sun san cewa hijira tana da hatsari, saboda kamar yadda muka yi a baya cewa hijira ko a wancan lokacin ba karamar aba ce ba, domin tana nufin cewa mutum kenan zai fita daga cikin mutanensa, wanda wannan mutanen nasu ko kuma kabilan nan tasa su ne kamar kariya a gare shi. Duk inda zai je to kuma zai zamanto kuma kamar babu wata garkuwa a tare da shi, ba wanda zai iya tsare shi, in ma kashe shi za a, in ma zaluntarsa za a ba shi da wanda zai tsaya masa. Kamar yadda muka faɗa muka ce hijira a wancan lokacin daidai take da kamar a wannan zamanin mutum ya ce ya yaga katin ɗan ƙasarsa. Idan mutum ya yaga katin ɗan ƙasarsa ya fice, ko kuma a ce ƙasarsa ta janye masa shaidar cewa shi ɗan ƙasa ne, to kaga babu inda zai sa kansa a duniya, domin babu ƙasar da zai je da ma zai ma iya zuwa a ma karɓe shi. Ba zai iya karatu ba, ba zai iya shiga wata makaranta ba, ba zai iya yin magani ba, ba zai iya yin komai a duniya ba, domin duk inda ya je, in ma wata ƙasar zai je, dole za su nemi ya ba da wata shaida wacce take nuni ga cewa shi ɗan ƙasar ne. Kuma sannan kuma kila ma za ma su ma nemi ma cewa ma sai ya kawo, sai ya ba da wani garanto daga nan ƙasar tasa. To kaga kusan abin yana da girma kenan, a ce mutum kawai ya zama kusan kamar babu shi ne kawai a duniya. To haka nan a wancan lokacin take, shi yasa su ma suka tsorata, suka ga cewa to shi in ya yarda zai halakar da kansa, daman ba su da iko a kansa. Wanda suke da iko a kanta ita ce matarsa, tunda ita ce yasu, haka ba za su bari ta bi shi ba. Hakan ta sa sai suka hana shi, suka hana ta bin sa, wanda watakila hakan ma za ta iya sa shi shi ma ya haƙura, ya ga cewa to matarsa sun kasance tsawon shekara da shekaru tare, kuma yanzu kuma an zo kuma kan wata gaba kuma a zo a ce an raba su. Kaga kila idan wani ne zai iya karaya, zai iya jin cewa zuciyarsa za ta iya yin wannan, daga nan kuma ƙarshe kuma sai ce to ya fasa, zai kasance tare da matarsa. To ƙwace matar tasa da suka yi, to kuma sai kuma dangin mijinsa, dangin shi mijin wato Abu Salama kenan, su ma kuma suka fusata. Su ne 'yan Banu Abdul Asad, kabilar su Khadija kenan bintu Khuwailid. Su kuma suka fusata, suka ga cewa to kuma su ma, to kuma in dai kuwa ai har sun ƙwace matar, to su kuwa ba za su bar ɗansu a tare da matar ba, tunda dama kamar yadda muka sani, ɗa daman yana bin dangin ubansa ne, mahaifinsa kenan, kamar yadda yake ɗaukar sunan babansa. To kuma kaga dangin mahaifinsa su ne kusan danginsa waɗanda za su tsaya masa a komai. To hakan sai ta sa sai suka yi yunƙurin su ƙwace shi. To garin ƙwace shi ɗin ne kuma wannan ya fusga, wannan ya fusga, to sai zamanto kuma za ka iya cewa kusan kamar sun masa targaɗe kenan a yaren yanzu, ma'ana an ja shi har ma ya zamanto hannunsa ko kuma kafaɗarsa ma ta ma sauka. To a ƙarshe sai su dangin Abu Salama ɗin suka kuma karɓe shi wannan ɗan, sai zamanto kenan shi Abu Salama an raba shi da matarsa, an kuma raba shi da kuma ɗansa. A gefe guda kuma ita ma kuma Ummu Salama an raba ta da ɗanta, an kuma raba ta kuma da kuma mijinta. Dalilin haka kuma sai Ummu Salama kuma sai ta fito, sai zamanto kullum bayan tafiyar mijin nata, wanda mijin nata bai sa hakan ta sa ya fasa ba sai da ya hijirar, sai zamanto kullum idan gari ya waye sai ta fito ta dinga kuka a cikin wani fili wanda yake nan garin Makka din. Haka ya kasance kullum haka za ta zo ta yi, ma'ana bata risina ba, bata kuma sallama ta kuma mika wuya ba. Kullum ƙoƙari take, kullum tana jin abin a maranta na cewa an hana ta ma hijira, kuma gashi kuma an zo an raba ta da mijinta da kuma ɗanta. Haka ta yi tsawon shekara ɗaya, har sai da ɗaya daga cikin danginta da dangin nata Suka tausaya mata, suka ga cewa to kuma kawai masu ƙyale ta ta bi shi. To kuma tunda za ta bi shi, to kuma sai su dangin Abu Salama din, to kuma sai suka bata ɗan nata, wanda kuma haka ta kama hanya tun daga garin Makka har zuwa garin Madina, wanda a wancan lokacin ba titi ba komai, kawai sahara ce. Kana daga kai zaka ga kawai filin Allah ne kawai a gaban ka. Balantana wancan lokacin kuma kaga akwai yiwuwar 'yan fashi, akwai yiwuwar samun wasu dabbobi a hanya da makamancin haka. Ba kamar da ba ne ba wanda ba kamar yanzu ba ne ba wanda kila kaga yanzu akwai titi, akalla mutum ya ma san hanya, kawai titi ne nan kana miƙe kwalta, kuma sannan kuma za kuma kaga kuma irin signboard a hanya, to kaga wannan za ta kai ka zai kila bayan ka sha wahala dai ƙarshe dai za dai ka je. Amma kaga a wancan lokacin duk babu irin wannan, babu wani titi, ba wata alama wacce za ta nuna maka cewa in kai can kai nan, kuma sannan kuma ga shi sahara ce, akwai yiwuwar za ta iya rasa abinci ko sha, sannan kuma akwai kuma yiwuwar kuma sannan kuma gashi kuma babu tsaro, tunda lokaci ne na jahiliya, akwai yan fashi wanda su da fashi suke rayuwa, kusan komai ma zai ma iya faruwa da ita. Don haka kaga tafiya ce mai hatsarin gaskiya a wancan lokacin. To ƙarshe dai Allah kuma sai ya haɗa ta kuma da Uthman ibn Talha, wanda a lokacin bai musulunta ba, kuma shi kuma sai ya zamanto kuma ya mata mu'amala mai kyau, inda duk da cewa sama bai ma musulunta ba, dan kabilar Qurayshawa ne, kuma sannan kuma su ne ma masu fito na fito da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ma musulmai, amma kuma haka kuma hakan bata rufe masa ido ba, hakan ta sa ya je ya jagorance ta, ya kai ta hannun garin Madina, daga nan kuma sai ya juyo ya batta a can, wanda daga baya musulunta shi wannan Usman ibn Talha ɗin nan, kamar yadda za mu zo mu gani, ya musulunta kafin Fathu Makka. So wannan abin da ya faru kaga a nan za mu ga za mu iya ɗaukar abubuwa da dama a ciki. Na farko shine ƙarfin imani su shi kansu Abu Salama din da kuma Ummu Salama din, yadda musamman shi Abu Salama din yadda imanin nasa ma ya kai ya ma iya fifita shi ma akan matarsa da kuma ɗansa lokacin da aka so a yi amfani da su domin a hana shi yin hijira, wanda kaga a nan zai ƙara nuna maka wata falala wacce muhajiruna suka samu, wanda cikin sahabbai babu wanda ya samu wannan falala kamar su, wanda za mu zo magana akai idan mun gama magana akan hijira. Sannan kuma wannan kissa tana ƙara nuna mana yadda sahabbai suka sadaukar ba don komai ba sai don Allah subhanahu wataala, wanda kuma kaga shi ma din wani dalili ne na ƙarfin imanin su, wanda a cikin wanda hakan ne ta sa suka samu ɗaukaka, suka zamanto mafi alherin al'umma da aka yi a cikin al'ummar musulunci gaba ɗaya. Sannan kuma daga kuma cikin abin da za mu yi la'akari da shi a cikin wannan kissa ta Ummu Salama da Abu Salama shine nan za mu ga yadda Allah ya ma jarabce su, wanda wannan jarabar kusan kamar yadda muka yi a baya cewa daman daga cikin hikimar jarrabawa shine ba a samun ɗaukaka sai Allah sai ya jarraba bayansa. Nan hijira zuwa garin Madina hijira ce wacce a ƙarshe za ta kawo muhajiruna ɗaukaka, za ta kawo musu kuma samun nasara da kuma samun riba a komai. To amma kuma wannan hijira kuma ba a yi ta cikin sauƙi ba. Wannan shine yake nuna mana cewa kenan nasara da kuma ɗaukaka ba a samun ta cikin sauƙi, sai an yi haƙuri, kuma sannan kuma sai an haɗu da ibtila'i daban-daban. Idan mutum ya yi haƙuri, nan kuma Allah subhanahu wataala kuma sai ba shi kyakkyawan sakamako. Sannan kuma wannan abin da ya faru tsakanin Abu Salama da Ummu Salama shi ma wani dalili ne wanda yake ƙara nuna mana wahalar da ke tattare da hijira. Wannan wahalar ce ta sa dangin Ummu Salama ɗin su ma ɗin suka yunƙurin su ga cewa ba su bar su ta ba Abu Salama ba, domin ba su san halin da za ta faɗa ba. Sannan kuma daga kuma cikin abin da za mu tsinkaya a cikin wannan kissa ta Abu Salama da Ummu Salama shine akwai wani dalili wanda yake ƙara nuna mana kyawawan halaye na Larabawa da kuma karamcinsu kafin lokacin da suke jahiliyarsu. A wancan lokacin kaga abin da Usman ibn Abi Talha yayi, abin da yayi shi ne kafin ya musulunta, wanda kuma kaga a wancan lokacin da ma bai ma musulunta ba, baya fatan samun lada, bai ma imani ma da aljanna ba ko wuta, ballantana a ce kila ko aljanna yake nema ko kuma yana tsoron wuta ne ko kuma yana neman lada ne ko makamancin haka. Wannan kuma zai ƙara mai da mu karatun da muka a farko farko na wasu halaye masu kyau game da Laraba a lokacin jahiliya, wanda waɗannan halayen ne ma ta sa Allah subhanahu wataala ya zaɓe su domin su kasance al'ummar da manzon ƙarshe zai fito daga cikinsu, kuma sannan kuma su kasance kuma su ne za su ɗauki risala, wato saƙon manzon Allah kenan, su kuma yaɗa shi ga duniya.
Saboda kasancewa su ɗauke da waɗannan halaye masu kyau, wanda kaga kenan ana sa ran kenan cewa da wasu zuwa kan shari'a ba zai zamanto ba zai yi wahala ba sama inda a ce kila a wasu al'ummomin ne saƙon ƙarshe ɗin ya bayyana. Saboda sauran al'ummomi, kamar yadda muka yi magana a baya cewa idan muka duba za mu ga cewa kusan yawancin su duk sun karkace daga kan fitra. Shi kuma yadda abin yake kuma shine kuma da kira ko kuma ƙoƙarin shiryar da wanda ya kauce fitra ya fi wahala sama da wanda yake kan fitra, domin shi wanda ya kauce fitra aiki biyu ne yake kan mai da'awa gare shi. Na farko, ya yi ƙoƙari ya dada shi zuwa ga kan fitra da kuma ɗabi'a ta ma ɗan adam, daga nan kuma sai kuma zo maganin musulunci ko kuma makamancin haka. Sabanin kuma wanda kuma ke kuma kan fitira da kuma halitta ta asali ta ɗan adam, to kaga wannan gamsar da shi da kudawarsa zuwa musulunci, to kaga wannan ana sa ran cewa ba za a sha wahala kamar wancan ba. Wanda kusan a wancan zaman duk mun yi bayani sosai akan wannan, mun yi bayani akan al'ummomin da suke wancan zamanin, al'ummar Romawa, al'ummar Farisawa, al'ummar wannan Yahudawa da ma mutanen Indiya da makamantansu. So na haka kaga irin wannan hali na wannan na shi Uthman ɗin nan yana ƙara tabbatar mana da yadda Laraba suke a jahiliya, wanda kuma kaga wannan zai ƙara nuna maka bambancin jahiliyar da kuma jahiliyar da ma ake rayuwa a yanzu. Kaga jahiliyar da, duk da cewa jahiliya ce, amma kuma zaka ga akwai wani ragowa na wasu kyawawan halaye, akwai wani ragowa na irin ɗabi'u na ɗan adam masu kyau, ko kuma ka ce na kamar irin humanity, wanda kaga a yanzu, a wannan jahiliyar ta yanzu, gashi nan dai ana yawan kiraye-kiraye, ana yawan kafa ƙungiyoyi da kuma gidauniyoyi akan haka, amma kuma zaka ga cewa kuma jahiliyar yanzu din ma kusan ta ma da muni da kuma lalacewa, wanda kaga wannan zai ƙara nuna maka bambancin jahiliyar yanzu din da kuma jahiliyar da. So waɗannan su ne wasu abubuwa waɗanda za mu tsinkaya a wannan salo ko kuma a wannan kissa ta Abu Salama da kuma Ummu Salama. A taƙaice kaga a nan za mu ga cewa daga cikin salon da suke amfani da shi shine salon raba miji da matarsa da kuma ɗansa. Salo na biyu kuma shine musadaratul amwal, wato ƙwace dukiya kenan. Yace lamma arada Suhaib ibn Sinan ar-Rumi radiyallahu anhu al-hijrata ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Suhaib ibn Sinan ar-Rumi, Allah ya ƙara yarda a gare shi, yayi nufin ya hijira bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, qala lahu kuffaru Quraish, sai kafiran Quraishu suka ce masa: ataitana su'lukan haqiran, ka zo mana a talakanka, a kuma wulakancin, kuma sannan kuma kana kuma wulakantaccenka, fa kasura maluka indana, sannan kuma dukiyarka kuma sai ta yawaita a wurinmu, wa balagta alladhi balagta, kuma sannan kuma ka kuma kai inda ka kai, thumma turidu an takhruja bi malika wa nafsik, kuma sannan kuma kana kuma so kuma ka fita da dukiyarka da kuma kanka, wallahi la yakunu zalika, suka ce wallahi hakan ba za ta faru ba. Fa qala lahum Suhaib, sai Suhaib ya ce da su: ara'aytum in ja'altu lakum mali atukhalluna sabili, shin idan na ban muku dukiyata za ku ƙyale ni? Qalu na'am, sai suka ce na'am, eh. Qala, sai ce: fa inni qad ja'altu lakum mali, lalle ni na ba ku dukiyata gaba ɗaya. Fa balagha zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai labarin haka ya kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, inda ya ce fa qala, sai ya ce: rabiha Suhaib, rabiha Suhaib, Suhaib ya ci riba, Suhaib ya ci riba. Wannan ita ce hanya ta biyu waɗanda su mushrikai suka yi ƙoƙari su ga cewa sun hana sahabbai yin hijira, shine wato ƙwace dukiya. Tunda galibi daman kamar yadda muka faɗa cewa idan mutum yin hijira yana nufin kenan mutum zai bar rayuwarsa gaba ɗaya, zai bar dukiyarsa, zai bar gidajensa, zai bar harkokinsa da yake a garin Makka, zai bar kowa nasa, zai tafi can wani gari a matsayin bako, ba shi da kowa, bai san kowa ba, ba shi da komai. Kaga zai fara daga zero kenan. To don haka wannan kusan haka hijira take nufi kenan, shi yasa ya zama tana da wahala. To akwai waɗanda suka yi yunƙuri su fita da dukiyarsu, kamar shi Suhaib ibn Sinan ar-Rumi, wanda sahabi ne a asalinsa, kamar yadda ake faɗi cewa Balarabe ne. Suhaib ibn Sinan an-Namri, lokacin yaƙe-yaƙen Larabawa ne, a lokacin wata kabila sai ta farwa kabilarsa, to sai zama to sai aka kama shi a matsayin fursuna, sai aka kai shi can wannan wurin Rumawa, Turawa kenan, aka yi can aka sai da shi a can. To sai zaman to kuma sai ya taso a cikin Turawa, sai zaman to bai iya larabcin ba, ko kuma idan yana larabcin zaka je harshensa Akwai kamar irin alama ta maca ba Balarabe ne ba. To a garin haka ne wannan ya saye shi, wannan ya saye shi, har daga baya kuma sai Abdullahi ibn Jud'an, wanda muka yi magana a kansa a Hilful Fudul, ya saye shi, ya zo da shi garin Makka. A kuma garin Makka kuma sai ya tashi. To sai zama tun daga lokacin ana kiran shi da Suhaib ibn Sinan Rumi, wato kamar bature kenan, wanda ba bature ba ne ba, sai dai balarabe ne kawai dai a hannunsa ya tashi sakamakon sai da shi da aka yi a can. To da aka yanta shi, to sai zamanto kuma ya samu kamar irin ɗaukaka, ya kuma samu dukiya saboda kasuwanci da kuma abubuwansa da yake. To sai karɓi musulunci. To daga nan kuma ya zo zai hijira da kuma wannan dukiyar da ake ganin kamar ya tara ta ne a nan garin Makka. To don haka sai su mushrikai sai suka yi niyyar su hana shi. A wata riwayar ma yadda ma ta zo ma shine ma ya fita ma ya kama hanya da dukiyarsa, inda kuma sai suka yi zuga suka biyo shi a baya. Da ya gansu, to kuma kawai to shi kuma sai ya zaro kibiyarsa da kuma da ya ma zaro kwari da baka, inda yake ga musu cewa to kuma ko dai ta harbawa, wanda kuma sun san cewa kuma babu wanda ya kai shi iya saiti, ma'ana inda zai harba kibiya ɗaya, to kuma babu kibiyar da zai zamanto yayi asara kenan. Ko dai ya harba ya dinga kakkashe su har ƙarshe kibiyunsa su ƙare, su kuma su kashe shi, ka kenan an yi asara su duka bin kenan. Ya kashe musu misali 20, su kuma sun kashe ɗaya, kaga a nan kamar su aka yi wa asara sosai. Ko dai su yarda aka, ko kuma ya gaya musu inda dukiyarsa take, su je su ma ɗauka su kuma ƙyale shi. Wannan yadda wata riwaya ta ma nuna kenan. Wanda ƙarshe ya musu wannan tayin cewa zai ba su dukiyarsa amma za su ƙyale shi, kuma suka kuma karɓi, kuma sannan suka yadda da haka. Ya nuna musu inda dukiyar tasa take, ko kuma ya ba su wannan dukiyar. Daga nan kuma suka kuma rabu da shi. Ƙarshe da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji labari, sai yake cewa Suhaib ya ci riba, ma'ana kamar ya sayar da, ma'ana kamar ya saya hijira ne da ma dukiyarsa, ya sayi hijira ne da ma dukiyarsa. Wanda kuma kaga wannan kuma ba kamar riba ya ci ba, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wanda kaga ko a wanda sakamakon irin ɗaukaka da kuma irin daraja da ma muhajirun ma suka samu, wanda kuma kaga a yanzu inda a ce mutum za ba shi irin wannan daraja da kuma wannan ɗaukakar, ya ba da duk abin da yake da shi, to kuma kaga tsan ma zai ma iya ba da abin da yake da shi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ya faɗa, yake ga shi Suhaib din cewa lalle ya ci riba, ya ci riba, har yake maimaita masa wuri. Suhaib al-Rumi, kamar yadda yake a nan, shine ya yi hijira ne bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira. Ma'ana yana ɗaya daga cikin 'yan kaɗan ɗin da suka rage a cikin musulmi waɗanda ba su yi hijira ba lokacin da kowa ya hijira ya bar garin Makka. A lokacin, kamar yadda muka faɗa cewa daga baya kowa ya hijira bar garin Makka, mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da kuma Ali da kuma wasu 'yan tsirari, wanda wasu su rashin lafiya ne, wasu kuma an ɗaure su an hana su fita. To shi Suhaib ɗin lokacin yana cikin 'yan tsirari waɗanda ba su kai ga yin hijira ba. Ƙarshe hijirar kuma hakan kuma ta faru da shi. Irin wannan salo da Quraysha suka bi, shi ma salo ne na ganin cewa sun hana yin hijira. A lokacin inda Suhaib zai ce to ya fasa, zai dawo ya zauna a garin Makka, tsab za su ƙyale shi, ba za su taba shi ba. To amma kuma tunda ya ce zai hijira, to gwara a yi amfani da wani makami wanda kila wannan makamin zai iya tasiri a kansa. Sai dai kuma da yake kasancewar imani ya riga ya ratsa shi, bai fifita duniyarsa ba akan lahirarsa, haka ya fanshi wannan hijirar da ma dukiyarsa. Kuma irin wannan salo kusan salo ne ba wai bakon salo ba ne ba, kamar nan yadda muke gani ko a wannan zamanin ma zaka gani, zaka ga ƙasashen da suke su ne manyan ƙasashen duniya, daga an shiga rigima da ma wata ƙasa ko kuma rigima da ma wani mutum wanda ake ganin cewa ko ɗan ta'adda ne ko wani abu, to kuma zaka ga idan yana da kuɗaɗe a nan ƙasashen nasu, to kuma sai ka ga an maza maza an kukkulle account ɗinsa, an kuma ko kuma an kulle account ɗin ƙasashen dukiyar wannan ƙasa, a hana ta ta'amuli da ma dukiyarta ko kuma sarrafa wannan dukiyar tata. Ina kusan ƙaramin misali shine ƙasar Afghanistan na yau. Kusan tun lokacin da 'yan Taliban suka karɓi ƙasar, tun a wannan lokacin ita Amerika ta kusan kulle musu, ta kuma kulle dukiyar ƙasar wacce take nan Amerika, wanda har yau bata ba su ba biliyoyin kuɗaɗe. Ta yi haka ne kan kamar irin wata hanya ce ta fita, kamar irin sa takunkumi, ko dai sa haƙura su janye, a ba su, a ba ƙasar dukiyarta, ko kuma ita zama a haka. Wanda wannan kaga kusan zai nuna maka kenan cewa salon yawancin kafirai, ko kuma kace salon jahiliya, yawanci baya canzawa. Abin da yake canza shi ne kenan kawai yare ko kuma wanda ya yi shi. A da an yi irin wannan, yanzu ma kuma kaga shi kuma ana maimaitawa ga duk wanda ake jin haushinsa ko kuma ake ganin cewa shi din barazana ce. Wannan shine kaga salo na biyu, wato ƙoƙarin ƙwace dukiya Ga wanda ya yi niyyar ya yi hijira. Salo na uku kuma shine alhabsu wa ta'dib, wato daurewa da kuma azabtarwa. Yace wa tawa'ada Umar bin al-Khattab wa Ayyash ibn Abi Rabi'a wa Hisham ibn al-As bin Wa'il mawdi'an ismuhu at-tanadub fawqa sarif. Yake cewa Umar bin al-Khattab da Ayyash ibn Abi Rabi'a sun yi alƙawari cewa da Ayyash ibn Abi Rabi'a da kuma Hisham ibn al-As da Ibn Wa'il sun yi alƙawari cewa za su haɗu a wani wuri da ake kiran shi da at-tanadub, saman wani wuri da ake kiran shi Sarif, ma'ana wuri ne wanda yake ɗan baki bakin garin Makka. A nan suka yi alƙawarin cewa za su haɗu. Thumma yusbihuna indahu, za su wayi gari a wannan wuri. Thumma yuhajiruna ila al-Madina, daga nan kuma sai su hijira zuwa garin Madina. Fashtama Umar wa Ayyash, sai Umar da Ayyash suka haɗu. Wa hubisa anhuma Hisham, aka kuma ɗaure Hisham. Shi Hisham bai iya fitowa ba, sai ya zama to an hana shi, an amma ɗaure shi. Wannan kaga shine salo na uku, salon ɗaurewa da kuma azabtarwa. Shine misalin da ya bayar, shine wannan misali. Ko dai a kake nan, ko dai a raba mutum da dukiyarsa, ko dai a raba mutum da matansa da 'ya'yansa, ko kuma a ƙwace masa dukiya, ko kuma a ma ɗaure shi, amma hana shi fita, ko a kuma dinga kuma gana masa azaba. Irin misalin wannan salo na uku shine abin da ya faru da su waɗannan guda uku. Umar ya yi alƙawarin cewa za su haɗu da Ayyash ibn Abi Rabi'a. Ayyash ibn Abi Rabi'a dan wannan ne, kanin Abu Jahal ne, ko kuma kace dan uwan Abu Jahal ne, amma ta ɓangaren uwa. Ma'ana sun haɗa, ma'ana mahaifiyarsa ɗaya, amma kuma mahaifin kowa daban-daban. Shine wannan Ayyash ibn Abi Rabi'a. Hisham bin al-As ibn Wa'il kuma dan uwan Amr ibn al-As ne, dan uwan Amr ibn al-As, wanda a lokacin mahaifinsu shine al-As ɗin kenan, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka mafi kowa ma yaƙar musulunci da kuma da'awar musulunci. To sai zama to shi Hisham ɗin bai iya fitowa ba, inda aka ɗaure shi a gida aka hana shi fita. Shi kuma Ayyash kuma abin da nan bai faɗa ba shine Abu Jahal ya biyo Ayyash har hanya, wanda nan kuma ya masa dabara, ya ma yaudare shi, ya yi masa amfani da soyayyar da yake wa mahaifiyarsa, yake ce masa, ai mahaifiyarka tana can ta rantse ba za ta ci, ba za ta sake cin komai ba, ba za kuma ta sha komai ba, kuma sannan kuma za kuma ta kuma tsaftace kanta ba har sai ka dawo. Shi kuma sai ya karaya, ya ji ba zai iya ba. Umar ya ta ƙoƙarin ya gaya masa cewa fa kada ya je, yaudara ce, kuma umma da gaske mahaifiyar tasa haka ne, to ƙarshe dole dai za ta sha, in ta ji kishirwa za ta sha ruwa, kuma idan kuma kwarkwata ta kuma dame ta kuma dole za ta gyara kan nata, na haka karɓi da ita. To ƙarshe da ya dage sai ya je, to sai Umar kuma sai ba shi raƙuminsa, wani mai gudu, yake ta ga wannan raƙumin nawa, ko da kaga cewa ko da kaga wata wata ko kuma kaga rashin yadda, to kuma za ka iya guduwa, saboda yana da gudu sosai. Haka ƙarshe ya bi Abu Jahal ɗin kan cewa zai je, daga nan kuma zai shawo kan mahaifiyar tasa, sannan sai ya hijira. A hanya kuma Abu Jahal da shi da mutanensa suka danne shi, aka ɗaure shi, ƙarshe aka ja shi aka mai da shi garin Madina, inda aka ɗaure garin Makka, inda aka ɗaure shi tare da su shi wannan Hisham ɗin nan. Sai zamanto da Hisham da Ayyash kusan duk an ɗaure su amma wuri guda. Haka suka ta zama tukunna, ina ga har sai bayan sulhul Hudaybiya, daga nan ne suka samu suka yi hijira, suka zo nan, suka dawo garin Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance har alkunuti yake musu lokacin da bayan Badar, yana musu, yana yin alkunuti, yana neman cewa Allah subhanahu wataala ya ma kuɓutar da su daga nan Makka. So dan haka sai zamanto duk waɗannan duk an ɗaure su. Shi wancan an mai shigo shigo ba zurfi, an kama shi, shine Ayyash kenan. Shi kuma Hisham ibn al-As tun farko ma ba ma amma bashi ya fita ba, an ɗaure shi. Haka nan a tarihi akwai misalin irin waɗannan. Akwai ƴaƴan wannan, ƴaƴan Suhail ibn Amr, ƴaƴansa su ma kusan ɗaure su aka yi, aka hana su fita. Akwai ɗansa Abu Jandal da kuma ɗansa kuma ɗayan na manta sunan ɗan nasa, wanda shi ɗayan daga baya ya iya guduwa. Shi ɗayan lokacin da za a fita yaƙin Badar, sai kamar cewa yanzu ya tuba, ya gane gaskiya, zai bi mahaifin nasa. Sai da aka je yaƙin, daga nan kuma sai ya gudu, sai ya tsallaka, sai ya koma wurin musulmai. Shi kuma Abu Jandal kuma ya yi ta zama a nan cikin ɗaure har sai lokacin sulhul Hudaybiya, wanda za mu ga kissarsa idan mun zo daidai da lokacin sulhul Hudaybiya. Yace hadhihi thalathatu namazij, waɗannan misalai ne guda uku, lima kana mushrikuna yaf'alunahu biman yuridu al-hijra, da na abin da mushrikai suke yi ga wanda Ya so ya hijira, idan alimu zalika, idan haska samu labarin haka. Walakin ala raghmi zalika, amma kuma duk da haka, kharaja nasu arsalan yatatabba ba'dhum ba'da, mutane sun dinga fita, sun dinga fita rukuni rukuni, sashen su yana bin sashi. Wa ba'da shahrayn wa bid'ati ayyam min bai'ati al-aqabati kubra, bayan watanni 2 da kuma 'yan kwanaki daga bai'atul Aqaba al-kubra, lam yabqa bi Makkata min al-muslimina illa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakr wa Ali. Babu wanda ya rage a garin Makka daga cikin musulmai sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Ali. Aqama bi amrihi lahuma, ya sun zauna ne saboda umarnin da ya musu. Wa illa man ihtabasahu al-mushrikuna karhan, sai kuma wanda mushrikai kuma suka daure shi a bisa tilas. Wa qad a'adda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jihazahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shirya kayansa, yantazir mata yu'mar bil khuruj, yana jiran lokacin da za a umarce shi da ya fita. Wa adda Abubakar jihazahu, shi ma kuma Abubakar ya shirya nasa kayan. A baya mun yi magana cewa su Abubakar Siddiq da kuma Ali ibn Abi Talib akwai wasu dalilai wanda ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ba su izinin su hijira ba. Abubakar Siddiq, kamar yadda muka faɗa cewa shi tuntuni ma ya ma so ma yana hijira, ya yi yunƙurin yin hijira ma tun lokacin da aka fara hijira zuwa garin Habasha. Mun ba da wannan labarin cewa ya mazo zai hijira, daga baya sai wani wannan sai ɗaya daga cikin kafirin Makka wancan lokacin sai ba shi mafaka, ya ce ya dawo ya zauna, zai ya ma dinga yin addinin sa ƙarƙashin sa. Sannan kuma bayan nan kuma bayan an fara yin hijira zuwa garin Madina, nan ma kuma ya so ya hijira, sai manzo Allah kuma sai dakatar da shi, yake cewa ya tsaya, watakila Allah ya haɗa shi da abokin tafiya, yana nufin kansa kenan. Dalilin da ta sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar Abubakar Siddiq ya hijira ba, saboda kusancinsa da Abubakar Siddiq. Kowa ya san alakarsa da Abubakar Siddiq, da mushrikan da ma wanda ma ba da ma su musulma, tunda tun a jahiliya da can abokinsa ne kamar yadda muka yi a baya. Kuma sannan kuma Aisha ma ita ma da kanta ma ta ba da labarin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a rana yakan zo musu har sau biyu ma, ma'ana alakarsa ta kai matsayin da a rana har sau biyu yakan zo gidan Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Wanda to kaga irin wannan alaka da kuma irin wannan kusanci, duk sanda ya ce zai hijira, to kaga alama ce kenan ta cewa kenan hijirar manzon Allah ta kusa, hijirarsa ta kusa kenan, tunda hannun kusa da shi nan ba ɗaya na ko kuma na hannun daman sa ya ma hijira, to kaga kenan a kowace kenan za a iya neman sa a rasa, ma na ya hijira kenan. Wanda kaga yin haka kuma za ta sa Qurayshawa su farga, su fara tunanin yadda za su yi su ga cewa su ga sun kawo su ga cewa ko sun cutar da shi ko kuma sun hana shi wannan hijira. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana Abubakar, domin kada Quraysha su ma iya samun kamar irin wani alat na kusancin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Ali radiyallahu anhu dan babbansa, dalilin da ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi bai bashi ya hijira ba, saboda ya tsara cewa idan har manzon Allah ya hijira, to shi Aliyu shi za a manzon Allah shi zai barwa amanat, ma'ana ajiyar da mutanen garin Makka suka kasance suna ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi sai bi su ya mamaye musu. Domin idan manzon Allah da kansa ya je ya ce shi zai dinga mayar da wannan ajiyar da aka bashi, to ka kowa ya san kenan zai bar gari. Kuma ka wannan hijira kuma su ake kuma a yi ta a su ake a yi ta a cikin sirri ba tare da kowa ya sani ba. To kaga idan kuma ya bi gida gida yana mai musu da amana, to kowa ya san cewa zai bar gari ne. Kuma wannan shi zai ƙara nuna maka cewa manzon Allah din, duk da cewa tsawon shekara 13 ana ta gwagwarmaya da kuma fafatawa tsakaninsa da ma mushrikan Makka, amma kuma kaga duk da haka ba su gushe ba, kuma suna kuma bashi amanar kayansu. Wanda kuma kaga wannan yake nuna maka kenan cewa su ɗin kusan wani lokacin ma har da ma kamar ganganci da kuma ma taurin kai ma na ma ƙin karɓar gaskiya. Sun amince masa game da duniyarsu, amma kuma sun ƙi su amince masa kuma game da lahirarsu. Sun yarda cewa yana da amana abin da ya shafi harkar duniyarsu, amma kuma ba su yarda da cewa yana da amana ba kan abin da ya shafi harkar makomarsu ta lahira da kuma ubangijinsu ba. So don haka wannan shine dalilan da ta sa Aliyu da Abubakar ba su yi hijira ba, kuma dukkaninsu kuma abin yana da alaƙa ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma manzon Allah kuma bai hijira ba saboda yana jira Manzo Allah subhanahu wataala ya bashi izini, ya bashi umarni, inda ba zai hijira ba tukuna sai Allah ya bashi umarni, ya nuna masa cewa lokaci yayi, lokaci yayi, dan haka zai iya hijira. In ba haka ba to kaga kenan zai sake maimaita irin ta Annabi Yunus da shi da ma mutanensa, wanda ya fusata ya fita kafin Allah ya bashi umarni, wanda kuma ƙarshe kuma har ma kifi ya ma haɗiye shi, wanda kisarsa kusan mashhuriya ce. So wannan shine kusan game da salon da mushrikai suke bi wajen hana musulmai su hijira zuwa garin Madina. Sai ba ku lokaci. Sai ya ce ijtima'u Quraish bidarin Nadwa, haduwar Quraishawa a Darun Nadwa. Lamma ra'at Quraish anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qad sarat lahu shi'atun wa ashabu min ghairihim bi ghairi baladihim. Lokacin da Quraisha suka ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya wayi gari yana da mataimaka da kuma abokai daga cikinsu, daga waninsu, kuma sannan kuma daga wani gari ba garinsu ba. Wa ra'aw khuruj ashabihi min al-muhajirin ilaihim, kuma sannan kuma suka ga fitar sahabbansa daga muhajirai zuwa gare su. Arafu annahum qad wajadu daran ya'una ilaiha, sai suka gane cewa su mushrikan Makka kenan, sahabbai sun samu wani gida wanda za su iya mafaka a wannan gida, wa himayatan yahtamuna biha, da kuma karewar da za su iya, da kuma kariyar da za su iya fakewa da ita. Fa khafu khuruja Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ilaihim, sai suka ji tsoron fitar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zuwa ga su waɗannan mutanen da aka samu mafaka a wurin su, mutanen Madina kenan. Fajtama'u lahu fi Darin Nadwa, sai suka yi taro a saboda shi a Darun Nadwa. Wa hiya daru Qusay ibn Kilab, ita kuma wannan Darun Nadwa din gida ne na Qusay ibn Kilab, allati kanat Quraish la taqdi amran, Quraish wanda Quraisha suka kasance ba sa yanke wani al'amari illa fiha, sai a cikin ta. Yatashawaruna fi ma fiha ma yasma'una fi amri Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam hina khafu, suna yin shawara a cikin wannan gida kan me ya kamata su yi game da lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam lokacin da suka ji tsoron sa. Wa qad sajjala al-Qur'an al-Karim ma dara fi hadha al-ijtima' al-azim min niqash. Al-Qur'ani mai girma ya ba mu labarin abin da ya wakana a cikin wannan taro na laifi ko na sabo, abin da ya faru a cikin na tattaunawa. Wa qala ta'ala, sai inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, yayin da waɗanda suka kafirce ko kuma suka kafirta suke kulla maka makirci, li yuthbituka, domin su daure ka, aw yaqtuluka, ko su kashe ka, aw yukhrijuka, ko su fitar da kai. Wa yamkuruna wa yamkurullah, suna kulla makirci, Allah kuma yana shirya musu, Allah kuma yana kuma shirya musu makirci. Wallahu khairul makirin, kuma Allah shine mafi alkhairin masu iya saka makirci, masu saka makirci, makircin masu makirci. Wa ba'da tadawul al-ara, bayan an tattauna game da ra'ayuka, wa taqlibu jihatin nazar, kuma sannan kuma an ji ra'ayin kowanne daga cikin su, ittafaqu ala qatl Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sai suka ittifaki akan kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bi ikhtiyari shabin min kulli qabila, ta hanyar zaɓar matashi daga kowane kabila, yunafiduna al-khutta, wanda za su aiwatar da tsarin ko kuma shirin da aka shirya, hatta yadi'a damahu bainal qaba'il, domin jininsa ya zamanto ya warwatsu, ya fantsama tsakanin kabilu. Wannan shine zaman Darun Nadwa da mushrikan Makka suka yi. Za ka yi kira shi kamar wani emergency meeting ne suka yi akan lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda mai littafin ya mana ishara cewa sanda Quraisha suka ga abin da ya faru garin Madina, sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda garin Madina ɗin nan mutane ne ba ƙananan mutane ba, kuma sannan ma kuma muhajirin sahabban sa na Makka sai hijira suke suna tafiya wurin su. Hakan sai ta sa sai suka gane cewa to lalle manzon Allah ya samu kariya, ya kuma samu kuma mataimaka waɗanda za su taimake shi. To sai suka ji tsoron cewa to indai har suka bari manzon Allah ya fita, to akwai matsala, tunda duk wannan abin da suke hasashe wanda muka faɗa a baya na dalilan da ta sa suke tsoron yin hijira, duk wannan abin ba zai tabbata ba har sai idan manzon Allah ya hijira ya je zuwa garin Madina. In dai bai hijira ya je zuwa garin Madina ba, ba zai tabbata ba. So da dama shine jagora.
Kuma al'umma kuma in ba jagoranci, kaga ba wani abin da za ta iya. To ga jagoran na nan a tare da mu. Don haka abin da za mu yi to shine shi wannan jagoran mu daƙile shi, mu hana shi fita zuwa garin Madina din ta kowace hanya ce. Wannan shine kusan dalilin da yasa suka haɗu kan cewa ya kamata su ga cewa sun hana fitan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun haɗu ne a Darun Nadwa. Darun Nadwa, kamar yadda muka yi a farko farkon karatu, Darun Nadwa gida ne wanda Qusay ibn Kilab, ɗaya daga cikin kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na kakansa ko na biyar ne ko na huɗu ne, wanda shine kusan yayi sanadiyar dawowar mulkin Makka zuwa hannun Qurayshawa. Mun faɗi cewa mulkin Makka da yana hannun mutanen wannan ne, da yana hannun mutanen Khuza'a ne. Asali da Annabi Ismail alaihi salam lokacin shine jagoran garin Makka din. Bayan ya rasu sai kabilar Jurhum, wanda su ne kusan surukansa, domin daga cikin su ya aura, sai ya zamanto ita ce jagoran garin Makka din. Bayan Jurhum kuma sai Khuza'a sai suka karɓa. A hannun Khuza'a ne bautar gumaka ta shigo kamar yadda muka yi a baya. To daga baya kuma yadda aka yi kuma jagorancin Makka din ya bar Khuza'a ya dawo hannun Qurayshawa, shi ta hanyar shi wannan Qusay ibn Kilab. Qusay ibn Kilab shine kusan yayi ƙoƙari yayi fafutuka wanda a wancan lokacin da mun ba da abubuwan da suka faru. To daga cikin abin da ya assasa na a nan Makka din shine akwai wannan Darun Nadwa din. Darun Nadwa wani gida ne wanda kusan wurin manyan Quraysha suke taruwa yayin da wani babban abu ya taso, kusan duk wani muhimmin abu duk a nan suke yanke shi. Abin da ya shafi aure, abin da ya ma shafi kulla wata yarjejeniya, abin da ya shafi shawara akan wani gagarumin abu da dai sauran manyan abubuwa. To da haka kuma tunda kaga tunda haska haɗu a wannan gida, to kaga abu ne wanda ke nuna maka kenan cewa lallai abun abu ne kenan mai ma matuƙar hatsari sosai. Akwai ruwayoyi waɗanda suke ba da labarin waɗanda suka haɗu a wannan gida, wanda kusan suna da yawa sosai. Daga cikinsu akwai irin su Utba ibn Rabi'a da su Shayba ibn Rabi'a, ɗan uwansa kenan, da irin su Abu Sufyan, irin su Abu Jahal, irin su Tu'aima ibn Adi, su Jubair ibn Mut'im, su An-Nadr ibn al-Harith, da dai sauransu dai da yawa dai. Kusan dai sun dai kuma mutum 10 wani abu suka haɗu a wannan gida domin a ga cewa ya za a yi game da lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alqur'ani kamar yadda yake a cikin wannan littafi, Alqur'ani ya ba da labarin abin da ya faru a wannan gida, inda ya ishara cewa sun haɗu ana tattauna akan me ya kamata a yi. Wasu suka ba da shawarar cewa to amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma ɗaure shi, a kulle shi, kulle shi din wannan za ta hana shi ma hijira, wanda shine manzo, shine nan Allah subhanahu wataala yake ishara da cewa yuthbituka, domin su daure ka. Yadda yake a nan cikin sira shine Iblis ya bayyana a matsayin kamar wani dattijo wanda ya zo daga yankin Najd, ya zo shi ma aka yi zaban da shi. To shine kun kusan ma idan sun ba da shawara kaza, to kuma shi ma kuma sai ce masa wannan shawara ba ce ba, akwai matsala. A kuma wata riwayar kuma Abu Jahal ne sanda wanda ya ba da shawara cewa amma ɗora manzon Allah, sai Iblis ko kuma a wata riwayar Abu Jahal sai suka ce wannan ra'ayin bai yi ba, domin mutanensa za su iya zuwa su zo su ɓalla inda aka ɗore shi su kuma fitar da shi. Kun ga kenan an yi ba a yi ba kenan. Sai wani kuma sai ba da shawarar cewa to a me zai hana a ma kore shi gaba ɗaya? Sai wani to sai shi Iblis ɗin kenan ko kuma Abu Jahal sai ce wannan shawara ba ta yi ba, saboda idan muka kore shi to ai mun mai abin da yake so, daman so yake fita, to kuma an ce kuma a kore shi, to kaga kenan cikin sauƙi kenan ma amma kai shi inda ba a so ya je kenan. Sai kuma daga baya kuma sai aka ba da shawarar kisa, wanda a yadda riwaya ta zo shine Abu Jahal shi ya ba da wannan shawara ta cewa a kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kuma matsalar kuma idan aka ce za a kashe shi, abin zai kasance za a iya samun yaƙin basasa, saboda shi su Laraba kamar yadda muka sani, duk wanda aka yi mai kisa to kuma wajibi ne kabilarsa ta tashi tsayin daka domin ta ga cewa ta ma ɗauki fansar jininsa, ko diya ma ba sa karɓa, abin kunya ne ma gare su ma su ma karɓi diya. Shi yasa in dai kaga ana magana diya, to kuma sai dai kamar irin an fi ƙarfin mutum ne, ko an fi ƙarfin kabila, ko kuma irin an yaƙin kowa ya gaji, to daga nan kuma sai a ce to shikenan a zo a yi sulhu a biya diya. Amma asali matakin farko shine yaki. To dan haka to kuma sai Abu Jahal sai ya kawo plan ɗin yadda za a iya guje wannan yaƙin basasa, shine cewa to shikenan abin da za a yi shine kowace kabila ta ba da saurayi ɗaya daga cikinta, sai su haɗu sai a kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai zamanto jininsa ya fantsama tsakanin kabilu. Ma'ana zai kasance kenan dukkanin kabilun Makka sun haɗu wajen kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma Banu Hashim kuma Za ta ga cewa kuma ai ba ta da ikon da za ta iya yakar dukkanin kabilun Makka, ma'ana an fi ƙarfin ta kenan. Tunda da ce kabila ɗaya ce ko biyu, to kaga wannan za ta iya yakar ta, zama ta ma iya ma neman mataimaka masu mazo su taimake ta ma, amma yaƙi wanda ya kashe musu ɗa. Kamar yadda muka sani cewa al'adar Laraba akwai wannan asabiyar. Wannan asabiyar ta taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sosai lokacin da baffansa yake raye, sannan kuma da kuma lokacin da aka musu wannan takunkumin na tsawon shekara 3, wanda mun ga waɗanda suka tsaya a tare da shi har da ma waɗanda ma ba ma musulmi ba, ba don komai ba sai don jin cewa wannan ɗansa ne, ɗan ƙabilarsu ne, ko su kuma za su yi sanadiyar halaka ɗan ƙabilarsu ba. Wanda a farkon karatu mun yi magana akan wannan siffa ta asabiya, ma'ana ta ƙabilanci kenan da kuma kishin ƙabila a cikin Larabawa, wanda wannan abun ya amfani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanda yake garin Makka, ko da kusan da ya hijira zuwa garin Madina, ya ma karya, ya kuma lalata wani abun, ko kuma kace ya kuma ruguza abun, ya mai da abun shine abin da ake la'akari da shi shine gaskiyar mutum, ba wai kabilarsa ba, wanda yake da gaskiya kawai a bashi haƙƙinsa. To sai Abu Jahl sai ba da wannan khuttar, wannan shirin na cewa dukkanin kabilun Madina, dukkanin kabilun Makka idan suka haɗu suka kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Banu Hashim ba da za su a irin wannan yanayin kuma kaga sai a ba su diya, shikenan ko magana ta wuce. Wannan tsari shine kusan Quraysha da suka ittifaki a kansa. A wata riwayar kuma shine Abu Jahal ya ƙara gaskata wannan, a afwan, amma wata riwaya shine Iblis wanda ya bayyana a matsayin dattijo a cikin taron ya ƙara jinjina wannan ra'ayi, ya ce wannan shine ra'ayin da ma ya dace, domin wannan ra'ayin shine kusan maslaha ga su Qurayshawa idan kana kallon abin ta mahanga ta Qurayshawa. Saboda idan suka ce za su ɗaure shi, abu zai iya guduwa ko kuma za a iya zuwa a ƙwace shi. Sannan kuma idan kuma suka kuma kore shi, to dama ai asali abin da dama yake so ya yi kenan. To amma kuma kashe shi din, to kuma kaga shine kuma zai kawo ƙarshen sa, zai kawo kuma ƙarshen da'awarsa, sannan kuma zai kuma sanyaya gwiwar mabiyansa. Saboda kashe jagorori wannan ba ƙaramin tasiri yake da shi ba a cikin kowace ƙungiya ko kuma daula ko kuma mutane. Akwai dauloli da yawa wanda zaka ga a tarihance zaka ga ba sa tashi rugujewa sai lokacin da wani jagoran su ko shugaban su aka ma rasa shi. Idan aka rasa shi ko ya mutu ne ko aka kashe shi ko kuma makamancin haka, to kuma sai kaga sun fara rauni har ma su ma kai ma kuma ga marugujewa. Don haka jagora yana da muhimmanci sosai a tsari na shugabanci da kuma tafiya ko kuma tsari na ma al'umma ko kuma ƙungiya ko ma ƙasa gaba ɗaya. Shi yasa kowace al'umma ko kuma kowace ƙungiya ko kuma kowace tafiya, babban abin da suke mai da hankali a kansa shine kuma kiyaye jagora, kiyaye shugabanci. Saboda in babu shi wannan jagoran ko shugaba, to samun wanda zai maye gurbin sa abu ne wanda yake da wahala, abu ne wanda yake da wahala sosai. Kamar yadda za mu zo mu gani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ga har shekara ta kusan biyu ta uku, sai a lokacin ne tukunna ma ya ma daina ma amfani ma da masu gadi, har sai lokacin da Allah ya saukar da wallahu ya'simuka minan nas, Allah zai kare ka daga ma mutane. Amma har a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai suna ƙoƙarin su ga cewa sun bashi kariya, saboda shine kai, kuma duk majiki kuma babu kai kaga akwai matsala, kuma komai ma zai ma iya faruwa. Wannan shine wannan zaman da suka yi kenan a nan Darun Nadwa. Daga cikin abin da za mu amfana ko kuma in ce za mu iya gani a cikin wannan zama shine za mu ga yadda ma'abota ƙarya suke iya haɗa kai idan suka fuskanci barazana, kuma bambancin da ke tsakaninsu. A nan ƙabilun nan da suka haɗu, ko kace waɗannan jigajigan da suka haɗu, kowa yana wakiltar ƙabilar sa ne, kuma dukkaninsu sun haɗu akan cewa kowace ƙabila za ta ba da gudunmawa wajen kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa a cikinsu akwai bambance-bambance, akwai gasa a tsakaninsu, amma kuma saboda sun fuskanci akwai hatsari sosai wanda yana jiran su, hakan ta sa suka dunkule domin su yi maganin wannan hatsarin, wanda wannan gaskiyar ita ce wannan hatsarin. Inda kuma wannan kuma kusan sunna ce ta tarihi, zaka ga a duk inda ake wajen yakar musulmai, zaka ga makiya musulmai duk sun haɗe guri guda domin yakar musulmai, ko da kuwa a junansu zaka ga akwai rigima a junansu, kamar yadda za mu zo mu ta gani a nan gaba. Haka nan kuma za mu ga cewa kuma shiri da kuma tsari bai takaita ga iya ma'abota gaskiya ba. Za mu ga cewa yadda ma'abota gaskiya su ma suke nasu shirin, suke nasu tsarin, to su ma kuma ma'abota ƙarya su ma suna kuma nasu tsarin domin su ga cewa sun yi nasara. Don haka kaga kenan a nan bai kamata a ce kenan ma'abota gaskiya ba su zauna su ce ai mu muke da gaskiya ba, mu ba za mu yi shiri ba, Allah ya alƙawari zai taimake mu. Abinda ake so shine mutum masu gaskiya su ma su yi nasu shirin, kuma su ma waɗancan su ma za su yi nasu shirin. Daga nan kuma sai Allah kuma sai ya taimake su saboda gaskiyarsu. Amma idan suka ce za su zauna ba za su yi shiri ba, to kaga a nan kuma ba za su taɓa yin nasara ba, ko da kuwa su ne suke kan gaskiya, kamar yadda sunna ta tarihi ko kuma sunna ta Allah subhanahu wataala ta ma nuna.
Wanda za mu zo za mu ga wannan sosai a lokacin hijira. Sannan kuma a nan kuma za mu ga kuma cewa kuma kan cewa duk yadda sharri, yadda kulle-kullen ma'abota sharri da kuma kulle-kullen ma'abota gaskiya, ma'abota ƙarya suka kai ga ƙarfi da kuma iya tsari da kuma makamancin haka, to kuma ma ba su isa masu marin jayi shirin Allah ba subhanahu wataala. A nan kaga sun gama abinsu, kuma ƙarshe kuma Allah subhanahu wataala kuma ya bayyana abin da ya faru. Kuma ƙarshe kuma kamar yadda za mu zo mu gani, duk wannan shirin nasu da kuma wannan kulle-kullen nasu bai amfanin komai ba. Ƙarshe kuma Allah kuma ya tseratar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi hijira din ba tare da sun iya masa komai ba, inda za mu zo mu gani a nan gaba insha Allah ta'ala. Da wannan za mu tsaya kuma sai kuma zama na gaba insha Allah ta'ala za mu ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai hijira daga garin Makka zuwa garin Madina, da kuma abin da ya faru da shi a hanya, ko kuma tun ma daga gidansa har zuwa wannan gari na Madina. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.